يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Yau Laraba, 22 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda ya yi daidai da ranar 11 ga watan uku, miladiya 2026. Muna godiya ma Allah Maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Ibrahim Bako, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ahzab. Mun tsaya akan aya ta huɗu, ai aya ta uku. Yau da mu tashi kan aya ta huɗu insha Allah. Kafin mu shiga cikin karatu, jiya akwai 'yan kurakurai guda biyu da aka ɗan faɗakar da ni. Na farko, da nake magana akan Gazwatu Khandaq, cewa na ce Salmanul Farisi, na ce Ammar bin Yasir.
Shine ya ba da shawari ma Annabi sallama a yi khandak, a tona wannan ramukan. To sai wani ɗan uwa Malam Hashim ya ɗan faɗakar da ni, ba Salmanul Farisi ba ne, ai ba Ammar bin Yasir ba ne, Salmanul Farisi ne, shi ne wanda ya ba da wannan shawarin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na biyu, na ɗan yi zafi jiya cewa kana nuna shugaba kana ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wani ɗan uwa ya ce mun duk laifin da shugaba yake bai kai na Fir'auna ba. Duk laifin da shugaba yake bai kai Fir'auna ba. Amma Fir'auna ma da Allah ya tura masa Annabi Musa ce masa yi izhab ila fir'auna innahu daga, ka tafi zuwa ga Fir'auna, lallai ya ƙetare iyaka. In ka je ba faɗa da ka wuce da shi ba, faƙul ka ce da shi hallaka ila an tazakka, shin kana so in nuna maka hanyar da za ka tsarkaka? Wa ahadiyaka ila rabbika, in shiryar da kai zuwa ga Ubangijinka, fatakhsha, ka ji tsoronsa. A cikin suratul Daha kuma faqulu lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkar aw yakhsha, ka faɗa masa magana mai taushi, wal Allah zai iya ɗaukan wa'azi ko ya ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Tabbas ba kowane mai mulki ne da ka je gabansa ka nuna masa yatsa kuma ya barka ba. To Allah ya sa mu dace. Amma wani lokacin dole sai ka yi zafi kafin saƙon ta samu mene, ta samu isa. Akwai inda ya kamata a yi zafi, akwai inda ya kamata a yi sauni. Shi yasa dawo ga a cikin Qur'ani akwai suratul Tauba da zafi zafin da ta sauka ko bismillah ma babu, bara'atun minallahi wa rasulihi. Da haka inda ya kamata a yi zafi yana da kyau a yi zafi, inda ya kamata kuma a yi sassauci yana da kyau a yi sassauci. Alaramma, aya ta 4.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ta'ala ya ce, Ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah bai sanya ma wani mutum zukata guda biyu a cikin cikinsa ba. Wa ma ja'ala azwajukum allati tuzahiruna minhunna ummahatikum. Kuma Allah bai sanya matayenku da kuke musu zihari a matsayin iyayenku mata waɗanda suka haife ku ba. Wa ma ja'ala adiyakum abana'akum, kuma Allah bai sanya ƴaƴan da kuke riko a matsayin ƴaƴan cikinku da kuka haifa ba. Zalikum qaulukum bi afwahikum, wannan magana ne da bakunanku, maganganunku ne da bakunanku. Wallahu yaqulul haqq, Allah Maɗaukakin sarki yana faɗin gaskiya. Wa huwa yahdi sabil, Allah shi ke shiryarwa ga hanya ta farki madaidaici. Ud'uhum li'aba'ihim, ku kiraye su da sunan iyayensu.
Huwa aqsatu indallahi, shi yafi adalci a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san iyayensu maza ba, fa ikhwanukum fid dini, to sai ku kiraye su da ƴan uwanmu a cikin ƴan uwanku a cikin addini, wa mawalikum, ko kuma ƴantattun bayinku. Wa laysa alaikum junahun, babu laifi a kanku, fi ma akhta'tum bihi, cikin abin da kuka yi na kuskure, walakin sai dai abin da Allah ke kama ku da laifi, ma ta'ammadat qulubukum, shine abin da zukatanku suka yi da gangan. Wa kana Allahu gafurar rahima, Allah Maɗaukakin sarki ya kasance mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne ga bayinsa. Waɗannan ayoyi guda biyu suna ɗauke da manya-manyan saƙonni guda uku. Saƙo na farko, ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah bai sanya ma wani mutum zukata guda biyu a cikin cikinsa ba. Bincike ya tabbatar hatta a dabbobi babu mai zuciya guda biyu. Zuciya ƙwaya ɗaya ne Allah Maɗaukakin sarki yake sanya ma kowa, ba kamar ƙoda ba, ga wannan ga wannan, in wannan ta samu matsala wannan da ta yi takin ƙoba ta ci gaba da aiki. Zuciya ƙwaya ɗaya ne Allah Maɗaukakin sarki yake sanya ma kowa. Malaman tafsiri suka ce wannan ayan ta sauka ne daidai wannan gaban akan wani mutum cikin mutanen Madina wadda yake ikirarin cewa shi yana da zukata guda biyu, don haka ya fi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ilimi. Jama'a kar su bi Annabi, shi za su bi, su bi umarninsa. Lokacin da aka zo yaƙin Badar yana cikin waɗanda aka kashe, sai jama'a suka gane ashe abin duk ƙarya ne, kamar yadda Imamul Qurtubi a Imamul Tabari, Imamul Bagawi kai ya kawo a cikin tafsirinsa na Imamul Bagawi cewa ya sauka ne akan Abi Ma'amar Jamil bin Ma'amar Fihiri. Mutum ne da Allah ya bashi basira, inda ya ji abu ya haddace, don haka yasa yake ikirarin cewa shi zukata guda biyu yake da shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Ubangiji ta'ala bai taɓa sanya ma wani mutum guda ɗaya zukata guda biyu a cikin cikinsa ba, kowa zuciya ƙwaya ɗaya yake da shi. To sai malamai suka ce wani fiƙihu na balaga za mu koya a nan shine gaskiya da ɓata ba sa zama guri ɗaya, sauraron ƙur'ani da kiɗa ba sa zama ɗaya, rowa da kyauta ba sa zamowa ɗaya, tauhidi da bid'a ko shirka ba sa taɓa zamowa guda ɗaya. A ce kai kana shirka kuma kai mai tauhidi ne, ba zai yiwu ba. Kai ahalus sunna ne kuma kai ɗan bid'a ne, ko ina kana taɓawa, in aka je can wanda yake shine daidai dama kana taɓawa. Kamar yadda ana samun waɗanda su suna ɗan taɓa musuluncin kuma suna taɓa kiristanci, wai in an je can duk wanda yake shine daidai dama su ma sun taɓa kowanne a cikinsu. Ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. In musulunci musulunci, in kiristanci kiristanci, in Ahlus sunna Ahlus sunna, in bid'a bid'a, ba sa taɓa haɗuwa guda biyu a zuciyar mutum ɗaya. Shi yasa wani hadisi manzo Allah ya ce kiɗa da karatun Alƙur'ani ba sa taɓa zama guri guda, dole ɗaya ya ba ma ɗaya waje. Ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Babu wani mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa zukata guda biyu a cikin cikinsa. Zukata kowanne ɗaya daga cikinmu yana da zuciya ne ƙwaya ɗaya. Saƙo na biyu da ayan take karantar da mu shine wani abun da aka saba a jahiliya kafin zuwan musulunci, shine na zihari. Idan mutum yana so ya wahalar da matarsa sai ya ce mata anti alayya ka zahari ummi, ke kan idan na kusance ki kamar na kusanci mahaifiyata ce.
Kaga wannan kalman zihari ne. Idan mutum ya yi zihari a shari'a kuma yana so ya dawo da matar, sai ya bi matakai da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara. In ma ya ‘yantar da baiwa, in ma in bai samu bai azumi na kwana 60 a jere, in ma in bai samu bai ciyar da miskinai guda 60. Shine zihari, mutum ya kamanta matarsa da mahaifiyar shi. Wasu malamai suka faɗaɗa, mutum ya kamanta matarsa da matar da take muharrama a gare shi ya aure ta. Kamar ya ce, in na kusance ki kamar na kusanci yata ce, in na kusance ki kamar na kusanci ƙanwata ce, in na kusance ki kamar na kusanci gwaggota ce, in na kusance ki kamar na kusanci innata ce, in na kusance ki kamar na kusanci ‘yata ce, haramun ne. Suka ce akwai matan da kuma aka haramta maka ka aure ta saboda wani lokaci, kamar bai halatta ka aure ya da kanwa lokaci guda ba. Kana aure da ya, sai ka ce mata, in na kusance ki kamar na kusanci kanwanki ne, to nan ma zihari ne. Amma akwai abin da malamai suka ce ba zihari ba, ka kamanta matanka da mahaifiyarka ko da wata wadda haramun ne a gare ka ka aure ta, sawa'un haramci ne na har abada ko kuma na wani lokaci ne, ba da nufin zihari ba. Ka kalli matanka ka ce kina kama da mahaifiyata, ba zihari ba ne, domin innamal a'malu binniyati. Ka kalli matanka ka ce kin faye kyauta kamar mahaifiyata, kin iya girki kamar mahaifiyata, ɗabi'unki ɗaya da irin na mahaifiyata, haƙurinku ɗaya da na mahaifiyata. Ire-iren wannan dan miji ya gaya wa matarsa ba zihari ba ne. Amma zihari shi ne ya ƙudurta a zuciyarsa cewa in na kusance ki kamar na kusanci mahaifiyata ce, shi ne anti alayya ka zahari ummi. In dai ya furta wannan kalman, to wannan matan ta haramta a gare shi har sai ya yi kafara ɗayan uku, ko ‘yantar da baiwa, ko azumi 60 a jere, ko ciyar da miskinai guda 60. Ubangiji ta'ala ya ce Allah zai na yuzahiruna minkum aramma.
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
الذين يظاهرون.
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير.
Faman lam yajid.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع
Faman lam yajid fa id'amu 60.
فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا.
Faman lam yajid fa id'amu 60 miskina.
فمن لم يجد
Na daidai ne? To mu je.
فمن لم يستطع.
Faman lam yajid fa siyamu, fara daga wajen.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم.
Ubangiji ta'ala ya ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, waɗanda suke yin zihari wa matansu, masu kamanta matansu da mahaifiyarsu ko duk matar da haramun ne a gare ka ka aure ta, sawa'un haramci na har abada ko kuma na wani lokaci, summa ya'uduna lima qalu, sa'annan su dawo kan abin da suka faɗa, suna so su dawo su ci gaba da kusantar iyalin nasu. Fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, to su yantar da baiwa kafin su ce za su shafe su. Zalikum tu'azuna bi, wannan shine abin da ake muku wa'azi da shi. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah madaukakin sarki mai bada labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Faman lam yajid, duk wanda bai samu ba, bai samu bai wanda zai yanta ba, fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, sai yayi azumi na wata 2 a jere, min qabli an yatamassa, kafin su shafi jikin juna. Faman lam yastati, wanda bai samu dama ba, fa id'amu 60 miskinan, to ya ciyar da miskinai guda 60. Zalika, hakan ya kasance, litu'minu billahi wa rasuli, dan ku ƙara yin imani da Allah da manzonsa. Wa tilka hududullah, waɗancan abin da aka faɗa dokoki ne na Allah. Walil kafirina azabun alim, kafirai suna da azaba mai raɗaɗi. Ayan farko da na manta ban karanta ba shine allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim, waɗanda suke yin zihari daga cikin kuwa matayensu, ma hunna ummahatihim, su ba iyayensu mata bane, in ummahatuhum illa allahi waladnahu, iyayensu mata su ne waɗanda suka haife su. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli, suna faɗan magana ne abun ƙi, wa zuran da kuma tsuran ƙarya. Inna wa inna Allaha lagafurur la'afuwun gafur, kuma lallai Allah mai afuwa ne, kuma lallai Allah madaukakin sarki mai gafara ne ga bayinsa. A nan sai malamai suka ce shi zihari, mutum ya kamanta matarsa da mahaifiyarsa ko da duk wata matar da haramun ne a gare ka ka aure ta, shari'a ta hana. Amma in ka yi, to sai ka bi matakai na kafara ko ‘yantar da baiwa, tunda yanzu dai yi wahala ka samu baiwa ka ‘yantar da ita. Sai a je mataki na biyu, azumi na kwana 60 a jere. Idan wannan ya gagara saboda rashin lafiya ba za ka iya yin azumin ba, ko saboda shekaru ya ja azumin Ramadana ma mutum baya iyawa, sai a zo mataki na uku na ciyar da miskinai guda 60. Shine abincin da mutum zai ci ya ƙoshi na mutane 60. Kaga wannan mataki na ukun nan shi yafi sauƙi. Malamai suka ce matakai ukun nan na kafara na zihari zaɓi ne ko kuma dole sai in ka gagara mataki na farko da ka zo mataki na biyu, in ka gagara ka zo mataki na uku? Suka ce ƙa'ida ne, mataki na farko dole ‘yantar da baiwa ne, in ya gagara sai ka zo mataki na biyu na azumi 60 a jere, in ya gagara sai a zo mataki na uku, shine mataki na ciyar da miskinai guda 60. Suka ce amma a kafarar rantsuwa shi Allah zaɓi ya baka, kafarar rantsuwa ko ‘yantar da baiwa ko ciyar da miskinai 10 ko yi wa miskinai 10 tufafi, waɗannan ukun an baka zaɓi. Allah ya ce faman lam yajid fasiyamu salasati ayyamin, wanda bai samu ba kuma sai ya azumin kwanaki 3. Kwanaki ukun kuma Allah bai ce mutatabi aini a jere ba. Kaga kafaran kisan kai shi azuminsa a jere ne, kafaran zihari shi ma azuminsa a jere ne, kafaran rantsuwa shi kuma azuminsa ba a jere ba ne. Azumi guda uku da za ka yi, in ka ga dama yau in kai sai bayan sati ko bayan sati 2 ka sake yin ɗaya, har ka yi guda uku a ƙare. Amma idan na zihari ne, in ka fara babu ajiyewa, sai in rashin lafiya ya zo maka Ko tafiya ta bijiro maka, ko Ramadana ya zo, sai ka ajiye, ana gama Ramadana kuma sai ka ɗora daga inda ka tsaya. In aka yi sallah ranar sallah yau, washe gari kuma sai ka ci gaba da azuminka. Game da za ku ga ai da yawa wasunmu ana yin sallah yau, washe gari sai ya ɗora azumin sitta Shawwal ɗinsa, kafin jikinsa ma ya saba da cin abinci, tun da jikin ya saba da azumi. Ya fi sauƙi sama da ka sake ka yi ta ɗuri, sai ka yi sati 2, sati 3, ana saura sati 1 wata ya ƙare, ka ga mutum yana ta ƙoƙarin yadda zai yi azumi. To in so samu ne, ya halatta ana yin sallah yau, washe gari sai ka ɗora azumin ka na sitta Shawwal. Kamar yadda mai azumi na kafara ana yin sallah yau, washe gari zai ɗora nashi. Amma idan babban sallah ne, akwai ayyamut tashrik, ranar 10 ga wata da 11 ga wata da 12 ga wata da 13 ga wata, duk ba za ka yi azumi na kafara ba, za ka ajiye sai waɗannan kwanaki uku sun wuce, tunda Annabi ya ce ayyamu akalin wa shurbin, kwanaki ne na ci da sha. Amma ƙaramar sallah, ranar sallar ne kawai mutum ba zai yi azumi ba. Da haka Ubangiji Ta'ala yana jan hankalinmu, yana jan kunnenmu, kar mu rinka yin zihari wa matayenmu. In kai zihari, punishment ɗin yana da tsanani, don mutane su kame bakunansu. Musulunci ya zo ya samu jahiliya suna yin wannan abun, sukan yi ne don su ba da horo na musamman wa matayensu. Sai shari'a ta hana mu. Allah ya ce wa ma ja'ala azwajukum allati, ay wa ma ja'ala azwajukum allai tuzahiruna minhunna ummahatikum. Kuma Allah madaukakin sarki bai sanya matayen da kuke musu zihari, matayenku da kuke musu zihari, cewa ke kamar mahaifiyata ce idan na kusance ki. Allah ya ce ba mahaifanku mata ba ne, ba kowa ba ne mahaifanku mata, sai dai waɗanda suka haife ku, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Mujadala. Sai saƙo na uku da suran ta ai da ayan take kunshe da shi, wa ma ja'ala adiyakum abana'akum. Kuma Allah Maɗaukakin sarki bai sanya 'ya'yan riƙo, 'ya'yan da ake karɓa a riƙe su a matsayin 'ya'yayenku ba. A'a, 'ya'yanka daban, ɗan riƙo daban. An fahimta? Ɗan riƙo daban, ɗanka daban. Musulunci ya zo ya samu Larabawa suna yin wani abu sunansa attabanni, shine mai da ɗan wani naka, shine a Turanci ake ce masa adoption, mai da ɗan wani naka. Akwai bambanci tsakanin ɗaukan ɗawainiyar maraya da kuma mai da ɗan wani naka, adoption. Akwai bambanci a tsakani, domin ɗaukan ɗawainiyar maraya zai yi amfani da sunan babansa ne, kuma idan ka rasu, marayan da ka ɗauko ka riƙe bai da gadonka, amma da ka iya ce a bashi kaza a ciki na wasiya da ka bari a cikin dukiyanka, a ɗauki kaza a bashi. Amma shi wancan na tabanni, kakan mai da ɗan ne ya dawo naka. Hasali ma ya sauka ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah yana so ya ɓata wannan al'adan a daina, sai ya fara daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah yana da yantaccen bawa sunansa Zaidu bin Harisa. Wannan sahabi Zaidu bin Harisa asalinsa bawa ne na Khadija. Ita Khadija ne ta ba da kyautansa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzan Allah ya yanta shi, sai aka fara yayi tabanni da shi, sai aka fara ce Zaidu bin Muhammad, ana ce Zaidu dan Muhammad, Zaidu dan Muhammad. To Allah yana so ya bata wannan al'adan, sai ya ce wa ma ja'ala adi'i adiya akum abana akum. Allah bai sanya ƴaƴan ruko da kuke jinginawa gare ku kamar ƴaƴanku wanda kuka tsuguna kuka haife su ba. Ƴaƴanku da kuka tsuguna kuka haife su daban, ƴaƴan ruko ma daban. Dan Allah ya ɓata wannan al'adan ma. Ka san ai idan ɗanka ya auri mata, kai haramun ne gare ka ka mene ka aure ta. Shi yasa da Allah ya lissafa mana mata 14: hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akh wa banatul ukht wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhwatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Sai Allah ya ce wa halailu abnaikum, Da matan 'ya'yanku, matan ɗanka na tsatsonka, ɗanka da ka haife shi, in ya auri mata haramun ne gare ka ka ce da ka aure ta. Amma ɗan riƙo fa, in ya saki mata ya halatta ka aure ta. Mana ɗanka na da ka haife shi haramun ne ya sake mata ka ce za ka aura, Allah ya haramta maka, amma ɗan riƙo ya halatta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya je nema ma Zaid bin Harisa auren Zainab binti Jahash. Binti Jahash kyakkyawiya ce, Allah ya mata baiwa da yawa. Maza Allah shi ya nema mata aurenta, a ya nema masa aurenta, kuma ita tunda dangi ne na Annabi sallama ta amince ta aure Zaid bin Harisa, amma zama ya gagara. Da mu zo mu ji a cikin wannan sura har Zaidu ya sake ta, sai Allah maɗaukakin sarki da kanshi ya ɗaura auren Zainab binti Jahashin da Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan ya ɓata wancan mummunan al'adan na ɗaukan ɗan wani kamar da shi ɗanka, har a rinka kiran sunanka da sunan yaron a haɗe na Zaidu bin Muhammad. A'a, sai dai a kira shi da sunan mahaifinsa Zaidu bin Harisa. Sai malamai suka ce wannan fa ya shafi hatta ka je gidan marayu ka ɗauko yaro ka zo ka riƙe shi a hannunka, haramun ne ka sa shi a makaranta da sunanka, sai dai ka masa amfani da sunan mahaifinsa. Shine ud'uhum li'aba'ihim, ku kiraye su da sunan iyayensu maza. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, ay huwa aqsab inda Allah, shi fi adalci a wajen Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din. Idan ba ku san sunan iyayensu ba, ai ƴan uwanku ne a addini. Sai malamai suka ce ƴan uwanku a addini, sai ka saka masa suna ɗaya daga cikin sunayen Allah ɗari ba ɗayan nan. Idan sunansa Ibrahim ne, sai ka ce Ibrahim ɗan Abdullahi, Ibrahim ɗan Abdulrahman, Ibrahim ɗan Abdulaziz. Haƙiƙanin sunansa ba mu sani ba, ƙila an yadda shi ne a bola aka tsince shi aka kai shi gidan ajiye marayu. Kai kuma sai ka je kake da buƙatar a baka wannan ɗan. In aka baka ɗan, bai halatta ka sa ma ɗan ka haɗa sunanka da nashi ba, don ba ɗanka ba ne, ba kai ka tsuguna ka haife shi ba. Yana daga cikin wannan shine ɗan da za ka ɗauko ɗan yarka ko ɗan ƙanwanka ko ɗan wanka ko ɗan ƙaninka ko ɗan wani ɗan uwanka ya zo gidanka ya zauna ya yi karatu, haramun ne ya yi amfani da sunanka. Da sunan wa zai yi amfani? Sunan baban shi. Akwai waɗanda iyayensu talakawa ne, saboda tsaban girman kai bai so a jingina sunansa zuwa ga na mahaifinsa, ga wani baffansa attajiri, ya fi so a jingina sunansa da sunan wannan mene attajirin. Da ya zo gidansa ya zauna a nan dai ya karatu, sai ga shi ma yana amfani da sunan wannan attajirin irin yadda 'ya'yan attajirin suke amfani da sunan. Haramun ne a musulunci. Musulunci ya hana. Sunan babanka ko Markus ne, da shi da ka yi amfani. Illa iyaka da ka iya bincikawa me ma'anan Markus. Ka tashi kawai sai ka ji sunan babanka Jesus, suka ce ah, kai kuma sai ka musulunta kuma ka ce sunanka Muhammad. Kaga koda a makaranta ne ana Muhammad Jesus, da ajiye a ta kallon ka. Suka ce to me ma'anin Jesus ɗin nan? Musa ne, ai Isa ne ko? Sai sunanka ya dawo Muhammad Isa, bakinka alaikum. Sunanka, sunan babanka Moses, kai ka musulunta, da sunanka Peter Moses ne, yanzu ka musulunta ka dawo sunanka Ibrahim. Sai ka duba to me ma'anar Moses ɗin nan? Ai Musa ne. Sai ka dawo da sunan babanka Ibrahim Musa. Wannan ya halatta, babu laifi. Amma in ba haka ba, ko sunan babanka menene, sunan babanka babanka ne, ba a sake mutuwo suna. Don haka idan ka ɗauko 'ya'yan ɗan uwanka, 'ya'yan wanka ko ƙaninka sun zo gidanka karatu, in ma yanzu suna amfani da sunanka, a yi ƙoƙari a je a yi change of name, a canja mu suna, su dawo amfani da asalin sunayen iyayensu. Yana daga cikin abin da musulunci ya haramta shine matan mutum ta rinka amfani da sunan shi. Madadin ta yi amfani da sunan babanta, sai ga tana amfani da sunan mijinta. Shari'a ta hana, domin ana canja miji, ko ba haka ba ne? Amma ana canja mata, ana canja uba? Ba a canja uba. Yanzu ka ta zo ka auro ta, tana secondary school, Ka ce dole kai fa jami'a da sunanka da ta yi. Sunanka Ibrahim, sunanta Fatima, sai sunanta ya dawo Fatima Ibrahim, da kuma sunan babanta Abdullahi, duk takardunta gashi nan Abdullahi ne. Ka ce kai dole da sunanka da ta yi amfani. Aka je kotu aka karɓi takarda, aka je aka buga a jarida, aka je aka ce duk document ɗinta ya koma kaza da kaza da kaza, ya koma sunanka. Ana nan ana nan sai kuka samu rikici kuma sai ka sake ta, kuma kila tana 300 level a university. Ya da a yi kenan? Da ta ci gaba da amfani da sunan naka ne, ko kuma da a sake zuwa kotu a yi rantsuwa, a sake rubuta takarda, a zo a sake canja suna? Da haka shari'a ta hana. Dole mace ta yi amfani da sunan mahaifinta. Wani lalacewa ma hatta za ka ga wani ma ƙannan matansa ne da su zo gidansa, za ka ga su ma suna biya da sunan mijin ne. Haramun ne. Wani kuma da ka ga shi shi yake so, ko da yaran ba sa so su yi amfani da sunansu, sunan shi, shi kuma dai ce dole sai da sunan shi. In kuma baka yarda da sunan shi ba, to bari ya sponsoring karatunka ba, kama bar gidansa. To idan suka ga haka ba zai wani ce mun yarda za mu yi amfani da sunan naka. Wallahi haramun, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ubangiji ta'ala ya hana mu, ya ce ud'uhum li'aba'ihim, ku kiraye su da sunan mahaifansu. Kar ka canja ma ɗan riƙo suna. Ɗan riƙon nan koda a gidan adana marayu ka je ka ɗauko shi. Kaga yanzu misali, akwai ɗaya daga cikin manyan malamanmu, ko in ce shi ne sakatare na ƙungiyar Izala na ƙasa, ɓangaren Izalan Jos, Malam Mahmud Tulu, ai Malam Mas'ud Tulu. Wata rana yake ba mu labari, akwai wani mutumi ya fita a mota zai tafi wajen aiki, sai ya ga dandazon jama'a, sai ya da zango ya tsaya. Menene? Aka ce ai ɗan jinjiri ne gashi nan an yadda shi a bola, amma an saka shi a cikin kayan sanyi, an masa komai, an rufe shi, amma kawai a gan shi akan mene? Bola da ransa. Sai ya tsaya ya ce da Allah a bashi ɗan nan yana so, saboda a yanzu a haka matarsa tana shayarwa, tana da ƙaramin aihuwa, a bashi. Aka ɗauki mai anguwa, aka je aka yi rubutu a wajen 'yan sanda, aka gama komai, aka ɗauki ɗa aka bashi. Ita ma mata da ta ji cewa an yadda yaron ne a bola, ta karɓe shi hannu bibbiyu. Yadda take shayar da ɗan da ta haifa, haka ta ci gaba da shayar da wannan. In taƙaice muku, yaran nan haka suka tashi tare, har sanda yaron nan ya kammala jami'a, ya sama masa aiki, sai ya ce masa yanzu ka nemo aure maka aure. Da ya je ya nemi aure, suka gama soyewa da yarinyan, ana maganan aure. To kun san kuma babu ɓoyayyeniya a nan gurin. To da ya je wajen iyayen yarinyan, sai yake gaya musu wannan ɗan fa asalinsa ba ɗana ba ne, kun ji kun ji a bola aka tsince shi, amma haka ya tashi, shi ba yi da kowa a duniya, bai san kowa ba sai mu. Na faɗa muku wannan ne saboda rai da mutuwa, kar kuma ku ce na ɓoye muku ban gaya muku gaskiya ba. Iyayen suka ce mu mun yarda da halayensa da ɗabi'unsa, za mu ba shi ‘yarmu. Saboda ɗan zina yana da laifi? Ba shi da laifi. Ba shi ya kawo kansa ta wannan mummunan hanyar ba, haka Allah ya kaddara ya zo ta wannan hanyar, shi ba shi da laifi. Ba kamar yadda wasu malaman fiqh suke cewa in ɗan zina ne ba za ma a naɗa shi limami ba. Duk da dai wasu malamai suka ce in aka naɗa shi limami kamar ba a ɗan kimanta limancin ba, kamar wasu za su ɗan rinka jin wani kaushi-kaushi a cikin mene zukatansu, gara a samo fiyo wanda babu wani kokonto tattare da shi yafi da a fi samun mene nutsuwa. Kaga wannan yaron shi ma bai san haka ba, sanda aurensa ya tashi, bayan ya je ya gaya musu, da ya dawo ya kuma kira shi ya gaya masa gaskiya cewa fa asali ni ba mahaifinka ba ne, kaji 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 kaji. Kuma haka ya yi auren, kuma suka zauna suka samu zuriya na gari, saboda shi ba shi da laifi. Amma wallahi wani gidan da aka ji sun ce a'a, mu ba za mu ba da ‘yarmu ba sai mai asali. Ba shi da laifi a shari'a, ba shi da laifi a shari'a. Wani lokacin kuma za ka iya samun mata, idan ka ce za ka kawo Ɗa ne kaga an tsinta a bola, ka ce da ka kawo gidanka ta shayar, da ta kama zarginka. Ai ka je ka mata ciki ne, ta haifi ɗan, ko rasa yadda da ku yi da shi, shi da kuka yi dabara aka mene a kawo mu. Kamar yadda ya faru a wata jiha cikin jihohinmu, shi direban tasi ne, ɗaukan fasinja yake sauke, ɗauki fasinja ya sauke. Wata mata ta shiga tasi ɗinsa da jinjiri sabon aihuwa. Aka je inda za ta sauka, shi bai sani ba, ai direba ba zai leƙo ya duba inda fasinja yake zura kafafunsa a cikin mota a siɗin baya ba ko? Kawai da aka ba shi kuɗi ne ya ci gaba da ɗaukan fasinja. A daidai wajen ɗora kafan nan sai ta sauke jinjiri a gurin. Shi kuma ya je dai ɗibo wasu fasinja, sai suka ce, yaya kuma ga jinjiri a cikin motanka? Ya ce, subhanallahi. Ya ce, akwai matan da na ɗauko na ganta da jinjiri. Ya dawo aka yi neman duniyan nan ba a samu wannan matar ba. Ya ce shi kan yana so, yanzu haka matarsa tana shayarwa. Da ya zo da shi gida, matan ta tada hankali da bala'i, bala'in yau daban na gobe daban. Ta ce ko ya je ya yi zina ne da yarinya. Sai aka ce to a je a yi DNA ko a tabbatar ɗansa ne ko ba ɗan shi ba. Abin mamaki, da aka je aka yi gwaji, ba ɗansa ba ne. Kai shi kan ma sai suka masa gwaji mai yawa, suka ce ma ba shi da ƙwayan aihuwa. Shi direban tasi ɗin ya ce, ƙarya kake yi, ina da 'ya'ya da yawa, yanzu haka ma akwai wadda yake shayar da shi. Ya ce ba 'ya'yanka ba ne, kai ba ka da ƙwayan aihuwa. Sai allura ta tono mene? Garma. Kasan mai aikata laifi, kowa ma ya gani zargin irin wannan laifin yake masa. Tunda ita matan tana fasikanci, gani take mijin ma ya je ya yi ma wata ciki ne aka samu wannan ɗan. A daidai wannan lokaci aka ɗebo 'ya'ya har da matan, aka zo aka yi gwajin jini, duka 'ya'yan ba 'ya'yansa ba ne, duka ba 'ya'yansa ba ne. Ya ce, haba, ina ta wahala da 'ya'yan wani, shi yasa ba sa ma jin magana. Aka titsiye ta ta faɗa menene ya faru. Ta faɗa akwai wanda koyaushe yake zuwa yake saduwa da ita. Shi wancan na saduwa da ita, mijinta ma yana saduwa da ita, shi kuma mijin bai da ƙwayan aihuwa. Wala Allah da ta yi shiru bakinta alaikum, ta karɓi wannan ɗan ta ci gaba da shayar da shi, da magana ya ƙare. Amma saboda ka san in mutum na aikata wani laifi, to kowa ma gani yake yana masa zargin irin wannan laifin. Kaga sai allura ta tono mene? Allura ta tono garma. Da haka ya halatta ka je gidan marayu ka karɓo 'ya'ya, ka zo ka tarbiyyantar da su. In ka karɓo su, kaga galibinsu ba a san sunan mahaifansu ba, wasu an yadda su ne a bola, ko ba haka ba ne? In ka ɗauko shi, wala Allah a gidan raino ba a saka masa wani suna ba, ya halatta kai ka sanya masa mene? Suna. Kuma sunan nan da aka saka masa, sai ka zaɓi ɗaya daga cikin sunayen Allah ɗari ba ɗayan nan, sai ka sa a matsayin shi ne sunan mahaifinsa. Ba za ka sa sunanka ba. Kai dai mai ɗaukar ɗawainiya ne, amma tun da ba kai ka haife shi ba, ba za ka yi amfani da sunanka ba, sai dai ya yi amfani, ka yi masa amfani da ɗaya daga cikin sunayen Allah guda ɗari ba ɗayan nan. Ka ce masa in sunansa babu suna da aka saka masa, dama ɗan tsuntuwa ne kawai, wala Allah a gidan rainon ba su masa suna ba, ko sun masa suna na Kiristanci ko wani suna da bai dace ba, ya halatta kai ka canja masa mene? Suna. Da aka samu kowane yaro suna da tarihin yadda aka yi aka samo shi. In aka gaya maka wannan an samo shi ne a bola aka tsince shi, to kaga wannan kana da yaƙinin ba amma masa yankan ragon suna ba. Ya halatta ka siyo ragon suna ka yanka masa, kuma ka masa sabon suna, sai ka sa masa sunan mahaifi ɗaya daga cikin sunaye ɗari ba ɗayan nan, don yana da matuƙar muhimmanci kuma yana da matuƙar falala mu rinƙa ɗebo waɗannan 'ya'yan da suke gidan marayu, mu ma muna tarbiyyantar da su su tashi a musulunci. Kar mu bari kishiyoyinmu na gefenmu su rinƙa zuwa suna kwashe yaran ana mai da su wani addini na daban. Domin da ka samu galibi cikin da zaka ga an yi an yadda yaro, galibi da ka samu mutanenmu ne, makwabtanmu. Da aka samu su wata a gida ma da ta yi 'ya'ya biyu, kuma ga 'ya'yan suna nan, kuma wannan is normal, ba wani abu ba ne. Saboda akwai wasu su suna da wani al'ada na sai ka yi testing tukunna, ka ji ta maka ko ba ta maka ba. A testing ɗin nan za ta iya ɗaukar mene?
Juna biyu ko ba za ta zubar ba, za ta aihu, ga ɗan kuma yana nan a gida, ɗanta ne. To kaga mu kuma addinin Musulunci babu mene, babu wannan. Kuma galibi in ka lura za ka samu hatta waɗancan maƙwabtanmu wadda suka fi yawan yi musu cikin kuma za ka samu ‘ya'yanmu ne. Wallahi wani ya ce mun anniya ne ta zo daga kudu, wani ya ɗauki nauyinta sanda ta yi university har ta gama, shi yake ɗaukar ɗawainiyanta. Duk sanda yake da buƙatar jima'i da ita zai je ya yi, buƙatarsa da yake da ita zai yi. Da ta kammala jami'a aka wayi gari ta karɓi result ɗinta, ko ya kira ta a waya ma sai ta ɗura masa ashar. An ci moriyan ganga. Wala Allah da aka samu akwai ƙanwansa ko ƙaninsa yana buƙatar a yi sponsoring ɗinsa ya makaranta, bai yi ba, amma ya je ya yi ma 'yar anniya. To fa abin da ke faruwa kenan yanzu. Da yawa da aka samu wasu sun mai da 'ya'yan annan nan kamar matansu. Duk sanda suke so su yi jima'i da su, za su je su yi jima'i, ita kuma duk bukatun take da shi da ya rinka ɗauka yana mene, yana bata. To irin wannan idan ta samu juna biyu, wata ta zubar, wata kuma su su aihu, su ba matsala ba ne. Amma za ka samu wani idan ya yi ma 'yar Hausawa ciki, idan ta aihu to akan je a yadda yaron ne. Ji akwai da ya gaya mun akwai yaron da aka tsinta, ita matan a cikin tsumman goyonsa ta lulluɓe shi har da takarda a rubuce ta ɗan yi bayani, amma kuma an samu yaron ya riga da ya cika. Amma dai ga takarda ta yi bayani sunan da take so a rinka kiran sunan yaron da shi, amma ina, yaron ya riga da ya rasu. Don haka a Musulunci idan wani ya yi ma wata ciki, baya halatta a zubar, sai a rungumi kaddara a yi haƙuri. In aka zubar da cikin da bai kai wata 4 ba, laifi ne babba. In aka zubar da cikin da ya kai wata 4 ya yi sama, laifinsa kuma laifin kisan kai ne, domin an riga da an busa masa rai. Wani ya ce mun akwai wani mai zubar da ciki, in na wata 1 ne farashin kaza, na wata 2 farashin kaza, na wata 5 farashi kaza, wai shi har cikin wata 7 ma yana zubarwa. Akwai maganin da zai bayar sai ɗan ya yi digest, ya tsitsinke a cikin ciki. Wannan kisan kai ne. Wadda ya biya kuɗin da wadda ya nuna gurin da su waɗanda suka yadda a je a yi, da a ce da kunyan duniya gara na ƙiyama, a je a yi ƙoƙari a zubar da mene. Wallahi tallahi kisan kai dai haramun ne. Inda kawai malamai suke cewa ɓarayi ne ko 'yan fashi da makami su hauro gida sai su zo su yi zina da 'yar gidan. Kasan akan samu irin wannan wulaƙanci. Shi yasa Malam Yahaya mai tauhidi yake ce mugun ji mugun gani Allah ya kare. Ba mugun gani kamar a gaban idonka ɓarayi su zo su yi zina da matanka, su yi zina da 'yarka kana kallo. Billahi lazi gara ku kashe ni ya fi mun kwanciyar hankali. Sai suka yi zina da ita, sai ta yi tsallaken wata, lokacin al'adar ta yi bai zo ba. To wannan ya halatta a je a zubar. Amma shi ma in ya kai wata 4, to ya riga da ya zama mutum, domin a 40 na farko yana gudan ɗigon maniyi, 40 na biyu dai dawo gudan jini, kwana 80 kenan ko? 40 na uku kwana 120 kenan, wata 4 kenan ko? Dai dawo gudan tsoka. Summa yursalu ilaihi malaku, annabi ya ce sai a turo masa mala'ika, fayunfakhu fihi ruh, sai ya hura masa rai. Kuma wa yu'maru bi arba'i kalimatin, a umurci mala'ikan da ya rubuta kalmomi guda huɗu, bi katbi rizqihi, ya rubuta arzikinsa, wa ajalihi, da ajalinsa, wa amalihi, da aikinsa, wa shaqiyin aw sa'idun, dan wuta ne ko dan aljanna. An riga da an rubuta. To an riga da an yi wannan rubutun, bayan wannan rubutun ka zo ka kashe shi. Wanda malamai suka ce ranar da mala'ikan da ya zo ya yi wannan aikin, mahaifiyar ma da cikin ke jikinta bata sani ba, sai dai bayan ya kammala da cikin ya fara mene, ya fara motsi. To inda ya kai wata 4 aka zubar da ciki, an yi kisan kai, haramun ne. Kisan kai ne haramun ne a Musulunci. Kisan kai ne haramun ne. Da haka wasu sukan bari cikin ya girma har a aihu. To ni akwai tambayar da nake yawan yi, na ta tambayi 'yan mata sun babba ni amsa, amma har yanzu ban gamsu ba. Shine mace ta fi yin laulayi a cikin fi sabilillahi, amma cikin shege yawanci ba sa laulayi.
Wata takan ɓoye ma a gidansu ma ba a gane ba. Kuma ya kamata a ce iyaye suna da hankali, akwai alamomin da in yarinya tana da ciki za a iya mene. Wata za ka ga cikin ya kai wata 3, wata 4, wai uwa bata mene ba, wai uwa bata gane ba. Kaga ya kamata a ce iyaye suna sa ido akan jinin al'adan 'ya'yansu, ta rinka sanin lokacin jinin al'adan, kuma ta tambaye ta, kuma ta yi bincike ta tabbatar al'adan ya zo ko bai zo ba. In an samu tsallaken wata, ka san akwai mene, akwai matsala fa kenan. A je a yi bincike me ya faru. Idan yarinya ta san da wannan, ita ma za ta rinka kafa kafa. Amma ko ta wani ɓangare, in dai ba ya zama dole ba, zubar da ciki bai halatta ba a musulunci. Sai dai in mace ta samu juna biyu, juna biyun yana wahalar da ita, likitoci a bincikensu ya tabbatar da ta iya rasa rayuwarta. Matuƙar za ta iya rasa rayuwarta a binciken da suka yi, to kar dan wadda ake tsammanin samun shi a rasa wadda yake nan. An fahimta? Allah ya samu dace. Ubangiji ta'ala ya ce, ud'uhum li'aba'ihim, ku kiraye su da sunan mahaifansu, huwa aqsadu inda Allahi, shi yafi adalci a wajen Allah madaukakin sarki. Bai halatta ka kira sunan ɗan riƙo da sunanka ba, sai dai ka kira shi da sunan mahaifinsa. Kai ɗan riƙo, dan mahaifinka matalauci ne, bai halatta ka guji mahaifinka ba, babanka babanka ne. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san sunan iyayensu ba, ko idan ba ku san iyayen nasu ba, saboda ɗan tsuntuwa ne, fa ikhwanukum fid dini, to ai ƴan uwanku ne a cikin addini, sai ku kiraye su da ɗaya daga cikin sunayen Allah ɗari ba ɗaya. Wa mawalikum, kuma ya halatta ku kira su da sunan ‘yantaccen bawa na. Shi yasa zaka ji an ce Muhammadu Maula Ibrahim, Muhammadu ‘yantaccen bawan Ibrahim. Kaga wannan an ce ‘yantaccen bawan Ibrahim, kowa ya ji ya san ba a jingina cewa kai mahaifinsa ba ne. Allah ya ce wa laisa alaikum junahu, babu laifi a kanku fi ma akhta'atum bihi, cikin abin da kuka yi na kuskure. Da ban sani ba, ‘ya'yan yata ko ƙanwata ko ‘ya'yan ‘yan uwana na ɗebo su na zauna da su a gurina, na saka suna amfani da sunana. Yanzu da na sani sai in gyara abin da kai a baya. Allah ya ce walaisa alaikum junahun fi ma akhta'atum bihi, babu laifi a kanku cikin abin da kuka yi na kuskure a baya a rashin sani. Walakin mata mata ammadat qulubukum, sai dai abin da Allah zai kama ku da laifi shine abin da zukatanku suka yi da gangan. Yanzu ka sani kuma ka ci gaba da zama a haka ce ba za mu canja ba, to Allah zai kama ka da mene? Allah zai kama ka da laifi. Insha Allah idan muka zo gobe da mu kawo wasu daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya gargaɗi akan jingina wa mutum sunan da ba sunan mahaifinsa ba. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah madaukakin sarki ya kasance mai gafara ne kuma mai jin kai ne ga bayinsa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya sa mai tarayya cikin lada, inda muka yi kurakurai kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Na'am, wa alaikum salam.
Malam, ina da tambaya ne akan zihari da namiji ya yi waɗannan sigogi da aka faɗa.
Eh. Anti alayya ka zahari ummi ba.
Ina kuma ga ita mata wacce ta yi waɗannan, ta danganta da waɗannan nau'ukan mutanen waɗanda suke wajen.
To malam ya ba mu assignment, ni ma ban taɓa tunanin haka ba, amma yanzu dole in koma makaranta, mu bashi zuwa gobe insha Allah. Mace ce ta yi zihari wa mijinta, ita ma ta ce in ka kusance ni kamar mahaifina ne ya kusance ni, ko wani wanda haramun ne a gare ta ta aure shi, in ta furta wannan ita menene kafaranta ita ma? Kaga dai duk tsuran hadisai da ya zo da ayan Qur'ani, saukar sotul mujadalan ma ai mata ce ta kawo ƙara wajen Annabi sallama akan mijinta ga abin da ya mata, ko suka tattauna, tana faɗa, Annabi na faɗa, Allah ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma, ko Allah ya ji tattauna wanda kuke yi, muhawaran da kuke, ta faɗa ka mene ka faɗa. Allah ya saukar da ayoyi ya faɗi hukuncin zihari. To amma ba a samu wani nassi kuma da aka ce ga matan ne ita ta yi wa mijin ba.
Da haka zan ƙara bincikawa, in kuma da wanda ya sani a nan a gaya mana, in kuma babu to za mu ƙara bincike zuwa gobe insha Allah, cewa in matan suka yi zihari to su menene matsayinsu. Kamar yanzu mutumin da ya sadu da iyalinsa a yinin Ramadana, ba shari'a ta ce zai yi azumi 60 a jere ba? In ya gagara kuma 'yantar da baiwa ko kuma ciyar da miskinai guda 60 ba? Shi ba nassin hadisi ya zo a Bukhari, wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulullah, na ƙuna da wuta. Annabi ya ce, me ya ƙone ka? Ya ce, na auka ma iyalina a yinin Ramadana da rana. Annabi ya ce, kana da baiwa da zaka yantar? Ya ce, babu. Da ka yin azumi 60 a jere? Ya ce, babu. A wata ruwaya ya ce, na wata ɗaya ma na kasa haƙuri, balle kwana 60 a jere. Aka zo mataki na uku, da ka iya ciyar da miskinai 60? Ya ce wa manzo Allah, duk garin Madina ba wanda ya kai ni talauci. Annabi ya yi murmushi har haƙwaransa suka bayyana, sai ya zauna a gefe. Can an jima sai aka kawo sadakar dabino mai yawa wajen Annabi sallama. Sai Annabi ya ce, ina mutumin da ya kuna da wutan nan? Ya ce, gani. Sai Annabi ya ce, ɗauka ka je ka ciyar da miskinai 60. Ya ce, manzo Allah, na fa gaya maka duk garin Madina ba wanda ya kai ni talauci. Annabi ya ce, ɗauki ka je ka ciyar da iyalanka. To sai malamai suke tattaunawa, ita kuma matan fa, kaga ai ba ambaci hukuncin mene ba matan ba. A zamanin manzo Allah na namiji ne ya faru, ba ambaci na matan ba. Wani da aka samu matan ne da ta jawo mijin ya mene ya kusance ta, musamman sabin aure. Shi yasa sabin aure wani da kaga in ya fita ba zai dawo ba sai dare a Ramadana, saboda ya san in ya dawo gida akwai matsala, akwai jarrabawa. Shi yasa wani sarki a cikin sarakunan mu na arewa maso gabas shi ya hana yin aure dab da Ramadana, saboda galibi amaren sukan yi ta karya azumin su kuma ba sa faɗa, kuma kafaran nan ya hau kansu. Wasu a Ramadana ɗaya da ka samu sun karya ya kai so uku so huɗu, kaga 60 60 so uku so huɗu yana kansu, sai su yi gum da bakinsu ba su gaya ma kowa ba, balle ma a ce ga kafaran amene a kansu. Amma aka yi aure wata ɗaya wata biyu kafin azumi, ai kun ɗan goge, ko ba haka ba ne? Insha Allah idan aka zo azumin da a samu sauƙi, musamman kai a ce tela ne ana asuba ka tafi kasuwa, ba kai ba dawowa he dare, kaga ya fi ma kwanciyar hankali. Allah ya sa mu dace. Da haka zan ƙara bincikawa insha Allah. Kaga wannan matsalar ma malamai suka ce idan mijin ne ya tilasta wa matan yayi da ita, ita azuminta ne kawai ya ɓaci, bayan sallah za ta rama ɗaya, amma babu kafara a mene a kanta. Wasu malamai kuma suka ce idan kuma ita ta jawo, yadda shi ya leƙo 60 ita ma ta leƙo 60, yadda za ta yi kafara na haka shi ma dai idan ita ta jawo shi kuma ya biye mata. To insha Allah dan bincika wannan ma zuwa gobe insha Allah. Na'am.
Masu cewa kaman sai masu cewa matan su gaya musu wani magana ko kuma ta yi wani action sai su ce irin sannu uwana.
Eh, ana faɗa mana da ka iya mata wani abu ta nuna ita ga abin da take so, ko ba haka ba ne? Sai ka ce sannu uwana. Mana uwa ce take da iko ta saka ka ta tilasta ka kai irin abin da ita take so, ba abin da kai kake mene ba. To dan mutum ya faɗi wannan, innamal a'malu, sai a duba niyan, ya faɗa da niyan zihari ne ko kuma ya faɗa da niyan inkari ne na nuna cewa baki kai matsayin mahaifiyata da zaki tilasta ni in yi abu kaza ba. Inda nufin inkari ne ba zihari ba ne wannan. Amma idan ka faɗa da niyan zihari to ya zama zihari. An fahimta? Na'am. Wa alaikum salam.
Amma shin mutum zai iya karanta Qur'ani amma da niyyar cewa ladan ba shi ba ma wani abin da yake so a ko ɗan uwansa ko wani abu?
To gaskiya Allah ta'ala ya ce wa Allah lil insani illa ma sa'a. Wai shin mutum zai iya karanta Alqur'ani mai girma sai ya ce ladan Allah ya kai mawani? Malamai suka ce sadaka da ka iya yi ya kai gare shi, amma banda karatun Qur'ani. Kai da ka karanta ladan nawaye naka ne, na kowane harafi ɗaya da karanta lada 10. Da haka karatun Qur'ani sai dai ladan naka ne, amma za ka iya wasu ayyuka na alkhairi ka ce Allah ya kai ladan ga shi mamaci. Sukan kafa hujja ne da wa Allah lil insani illa ma sa'a, ba abin da ke tabbata ga ɗan adam sai abin da ya aikata. Suka ce karatun Alkur'ani kuma yana ciki. Akwai waɗanda kuma su a fahimtar su hatta karatun Qur'anin ma da ka iya yi ka ce da Allah ya kai ladan wa mahaifinka, saboda ai kai ma mahaifinka shi yayi aiki akan samunka, shine sanadiyan zuwanka, ko ba haka ba, ta hanyar sa ka zo duniya. Da haka duk aikin da kai kace kai gare shi zai iya zuwa gare shi.
Amma akwai wasu malamai da suka takaita akan banda karatun Ƙur'ani. Shi karatun Ƙur'ani idan ka karanta, ladan naka ne. Kamar yadda za ga mutum ya gina sabon gida, sai ya ɗauko alarammomi su zo su yi sauka ko? Kuma ya danganci gwargwadon ƙarfinka, gwargwadon kowane izu ɗaya kuɗinsa. In kai talaka ne, kowane izu ɗaya 1,000, izu 60 60,000. In kai mai ƙarfi ne, kowane izu ɗaya 2,000, 3,000, 5,000, har akwai masu izu ɗaya 10,000 ma. Ka taro gardawa a zo gidanka, ka musu girki, su karanta ƙur'ani, ladan na waye? Nasu ne, kuma ka biya su. Har wa yau kuma su ɗauki girki, ko ba haka ba ne? Kuma ladan nasu ne. Amma kai a ina da ka amfana? Lokacin da aka zo yin addu'a za ka amfana. Lokacin da aka zo yin addu'a za ka amfana. Sai dai wani lokaci da ka iya ɗauko gardawan, wallahi suna karatun fa na wasa ne. Don wani wallahi yanzu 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 za su ce maka sun yi sauka. Wani kawai idan ka ji ya kira ya fara karanta farkon shafi, sai dai ka ji ƙarshe kawai har an juya. Allah, wani ya ce wai kawai da haka hararo sauran ne kawai a zuciyanka, kawai an wuce wajen. To kaga irin wannan ai gara ka rabu da su, tunda babu wani nassin shari'a da ya ce dan kayi sabon gida ko sabon shago sai ka ɗebo su zo su maka saukan Qur'ani. Abin da ya tabbata a sunna shine karanta suratul Baqara, ko kai ka karanta ko ka sa wani ya karanta maka, ko a waya ka kunna ko a MP, suratul Baqara daga farko har ƙarshe. Annabi ya ce aljanu suna guduwa daga inda aka karanta suratul Baqara. Kaga gidan da babu kowa mafaka ne na aljanu. Da zarar an zo an yi wannan karatu kuma za su tafi. Babu wani nassi da ya ce a buɗe kamfani na wane in ya gina sabon gida sai an ɗauko alaran ma wane. Kai wani ma sai an yi yanka, wani sai an haɗa da fura. Bayan sun ɗauki girki an ba su kuɗi, kuma sai an haɗa musu da ɗanyen nama da fura su tafi da shi gidajensu. Wani ma sai ka haɗa musu da abinci, kamar da na ga matar wani gwamna cikin gwamnoninmu na arewa da take yi, ita akan haɗa ma har da abinci da kuɗi a kira alaramomi. Wani ma shi ba Alaramma ba ne, amma yana da alaƙa da masu gayyatar, shi ma dai shiga saboda shi ma ya samu mene kasan da ake samu da yake ya ci arziki. Allah ya samu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ya samu dace. Wa alaikum salam.
Malam, game da jariran da ake tsintar su.
Eh.
Ina so in ba da personal experience.
Eh.
Lokacin ina majalisa, wani gida da ake da shi a can gwagwarmaya. Ina dawowa sai muka samu jariri.
Eh.
Bisa ga tsari aka ɗauke shi aka kai wurin 'yan sanda a nan Dutsen Tanshi.
Eh.
Muka zauna muna bibiyan batun yaron Aliyu.
Eh.
Sai muka samu wata 'yar sanda tana da sha'awar za ta
Za ta riƙe yaron.
Za ta riƙe yaro.
Eh.
Abin dole ya kai ga police station can headquarters da sauransu.
Eh.
Bisa ga haka sai na ce to gaskiya bari zan je karɓi yaron, sai 'yar sanda ta faɗa ciki.
Eh.
Sai na tafi na je na rubuta a wajen akan cewa ina buƙatar wannan yaro.
Eh, tunda ko ka kawo shi.
Ina muka kawo shi.
Eh.
Aka ce mini to sai dai ko in taho, don lokacin da aka daga can an ɗauko shi an kawo shi inda ake gidan marayu a nan Locust kenan.
Eh. Eh.
To saboda haka sai aka ce sai in rubuta. Na rubuta a wurin, suka ce mini to in dai ina son wannan abin nan dole sai na je na siyo kayayyaki na jariri da su abinci da sauransu abin nan. Kuma na je na yi haka ɗin.
Eh.
Suka ce min sai in ɗauko iyalina, tana nan yanzu a raye a nan, ita ce abin nan.
Allah sarki.
Muka tafi da iyalina akan cewa za mu je mu taimaki yaron. Wallahi malam, saboda wancan take da sha'awa akan abin nan aka frustrate na ba za ta na ga yaron.
Aka hana ku?
Wallahi kuma ina majalisa kuma na rubuta a rubuce a letterheaded paper nawa. Sai a ƙarshe ban san abin nan ba dai, ni dai kawai sun gama in je in dawo, in je in je in dawo.
Ka gani ba.
Suka ce to wai ko dukan gabaki da ni da wannan matar ba za a bani ba za a bani ba za a ba mu yaron ba.
Ba za a ba ku ɗan ba.
To abin da nake sa yi magana a nan saboda akwai matsala a gwamnatance wajen yadda tsarin ake yi karɓar yaro a wannan abin nan.
Karɓan yaron. Eh.
Amma duk daga wannan lokacin ban bibiya a kan abin ba. Amma saboda ɗan dangantaka da mun samu da su, shine muka zuwa majalisa na mu koyar doka wanda ake karɓan 1% na ma'aikata da 2% na
Eh, ana ɗawainiya wa marayu.
Marayu. Amma gaskiya akwai matsala a gwamnatance. Na biyu shine lokacin da wannan gwamnati ta shigo, wanda suka zo suka ɗauko take kula da wannan wajen.
An yi babban matsala a nan gurin.
Matsala. To ka gani, malam, a gwamnatance akwai matsala wurin wani adoption. Ba in tsammanin cewa entirely mutanen mu ne ba sa samun abin da ke yaran ba. To yadda ake sarƙaƙiya ne a cikin wannan al'amari ne. In za a ce ina majalisa na rubuta
Ka rubuta takarda a ƙi baka, kuma ku ka tsunto ka kawo saboda wata wadda ba musulma ba ta nuna tana so.
A can an yi frustrating nawa wato common person, kuma saboda wata ne kawai wanda ke da sha'awa.
To Allah ya sa mu gyara. Kaga kamar ya zama ƙalubale gare mu, kuma duk da baka majalisa yanzu, har yanzu dai kana da ta cewa da ka iya ba da shawari ma 'yan majalisar mu, ma'ana a duba wannan dokan a sassauta yadda mutanen mu su ma za su rinka zuwa gidan social welfare kenan ko yadda ake karɓar waɗannan yaran, mutanen mu su rinka karɓo su, kuma a yi ta kwaɗaitar da mutanen mu. Ɗan zina ba shi da laifi a shari'a, ba shi ya kawo hankali, ba shi ya kawo kansa ta wannan hanyar ba. Mu rinka karɓo yaran mu zo mu tarbiyyantar da su, su tashi zama mutane na ƙwarai. Ba ku san me Allah zai ɗaukaka su zama ba, ba ku san me Allah zai amfanar da al'umma da su ba. Amma galibi mutanenmu ba sa zuwa ɗaukowa, sai ga ko wanda suke ɗaukowa su ne maƙwabtanmu, su suka fi yawan kwashe mene yaran. Allah ya sa a samu gyara, Allah ya sa a samu canji, kuma Allah ya sa 'yan majalisar mu sanya kishi a ciki. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka sa mu dace da daren Lailatul Qadari. Allah ka gwada mana gaskiya ka ba mu ikon bi. Allah ka gwada mana ƙarya da son zuciya ka ba mu ikon kauce mata. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka sa mafi alkhairin ayyukan mu su ne na ƙarshe a rayuwarmu. Allah ka sanya mafi alkhairin rana gare mu ita ce ranar mutuwar mu. Dattawan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka kai rahama kaburburan su. Mu da muke raye, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya. Masu nufin mu da makirci ko ta'addanci na cikin gida da na waje, Allah ka fi mu sani, Allah ka mana maganin su. Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim. Allahumma dammirhum tadmira wa la tugadir minhum ahada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.